Taimaka ma al'ummar shi, ce ba tausaya mishi ba.
Wannan hari dai na ɗaya daga cikin mummunan hare-hare da suka laƙume rayukan jama'a a lokaci ɗaya a jihar ta Katsina. Abu da Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta hanzu dai muna Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta yanke hukuncin cewa Sanata Ahmad Lawan shine halittaccen ɗan takarar kujerar ɗan majalisar dattawa ta Yobe ta Arewa a jam'iyyar APC. Kotun dai ta yanke hukuncin ne kan ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar APC ta yi a gabanta. Tana ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da kotun tarayya da suka tabbatar da Bashir Machina a matsayin ɗan takara. Ga Habiba Adamu da ƙarin bayani daga Abuja.
Da yake sanar da hukuncin da mafiya yawan alƙalan suka amince da shi, mai shari'a Sentence Nweze ya nuna rashin dacewar matakin da Bashir Machina ya ɗauka na shigar da ƙarar zargin an yi masa magudi a gaban kotun tarayyar da ke Damaturu ba tare da gabatar da hujjar da ke tabbatar da an tabka magudi a zaɓen fitar da gwanin da aka yi ba. Amma gabanin sanar da hukuncin na yau, biyu daga cikin alƙalan da suka zauna shari'ar, Emmanuel Agim da Adamu Jauro, sun nuna rashin amincewa da matsayin sauran alƙalan na baiwa Ahmad Lawal nasara. Alƙalan biyu sun bayyana dalilansu cewa Ahmad Lawal bai shiga zaɓen fidda gwanin da aka yi a ranar 28 ga watan Mayu ba saboda ya janye bisa raɗin kansa domin ya shiga zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasar da aka yi a ranar 8 ga watan Yuni. Haka kuma sabon zaɓen da aka gudanar a ranar 9 ga watan Yuni ya saba dokar zaɓe domin jam'iyyar APC bata sanar da soke na farkon da ta yi ba kafin shirya wani. Amma a zaman sauraron karar da ya gabata a makon jiya a kotun ƙolin gabanin hukuncin na yau, lauyan jam'iyyar APC Safribo Peters ya ce zaɓen fitar da gwanin da ya baiwa Macina nasara ya saba dokar zaɓe ta 2022. Peters ya ce ba jam'iyyar ba ce ta naɗa Ɗan Juma Manga a matsayin jami'in da ya jagoranci zaɓen fitar da gwanin ba. Ya shaida wa kotun cewa jam'iyyar APC ta soke zaɓen fitar da gwanin sakamakon matsalolin da aka samu a lokacin gudanar da zaɓen, inda a cewarsa kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya sake shirya wani zaɓen fitar da gwanin a ranar 9 ga watan Yuni, inda kuma Ahmad Lawal ya nasara. To sai dai lauyan Bashir Machina, wato Sharafa Yusuf, ya ce shugaban majalisar dattawan bai kalubalanci hukuncin da kotunan baya suka yi ba. Ya kara da cewa mutumin da ya jagoranci zaɓen da ya baiwa Macina nasara mamba ne a kwamitin gudanarwar jam'iyyar wanda kuma aka naɗa domin ya jagoranci zaɓen fitar da gwanin. Sanata Ahmad Lawal, wanda a yanzu shine wakilin mazaɓar Yobe ta Arewa a majalisar dattawan ƙasar, bai shiga zaɓen fitar da gwanin da aka yi ba na takarar mazaɓar a ranar 28 ga watan Mayu, kasancewar yana cikin waɗanda suka nemi tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙasa amma ba su yi nasara ba. Kuma bayan da ya kasa samun nasarar karɓe tikitin takarar ɗan majalisar dattawan daga Bashir Machina a kotun farko da ta ɗaukaka ƙara, Sanata Ahmad Lawal ya sanar da rungumar ƙaddara tare da cewa ba zai ɗaukaka ƙara ba. Sai da ganin yadda hukuncin kolin a yau ta bashi nasara, abin jira a gani shine ko zai karɓi tikitin da jam'iyyarsa ta APC ta karɓo masa ko kuma a'a. Habiba Adamu, BBC Hausa daga Abuja a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.